Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 71 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Gida ya cika ko'ina da baƙi, 'yan Shinkafi, dangi ga 'ya'yan gida duk an cika gida na nesa da na kusa. Har ɓangaren sama an saka baƙi. Kawai sai ya tafi ɓangaren Abba ya fi sarari. Sai da ya wanka ne ya kira Sultana ya ce ta kawo mishi abinci. Kafin ta kawo ne ya kirawo Siya tunda tana maƙale a ransa baya so su yi tafiyar dare, gwara su isa cikin lokaci. Sun yi sallama kenan ya gida a falon. Dogon wando ne a jikinsa sai ƙaramar riga. Sanda Sultana sai sallama ta shigo bai yi niyyar ɗagowa ba, sai dai ƙamshin da ya ji ne ya sa ya buɗe ido da sauri. Sultana ce a tsaye a gabansa ta ci gayu cikin material ɗin yinin biki. Hannayenta sun sha jajayen ƙunshi. Ta kashe ɗauri gashi an mata make up wanda ya mata kyau sosai. Mayafinta ita ma kofi ne amma ƙarami ne. Hannayenta ɗauke da farantin abincinsa da ruwa da lemo. Har ga Allah bai san ya shagala da kallon Sultana ba sai da ya ji ta masa sannu da zuwa. Sannan ya farga da sauri ya basar yana gyara zamansa. Cikin sarƙewar murya ya amsa mata yana sata kallon ta ƙasa-ƙasa. Sai da ta gama jera mishi abincin ta ja mishi santa tebur ɗin gaban shi. Cikin murmushi ta ce bismillah. Ba musu ya matso domin ko karyawa bai yi ba, wata irin mahaukaciyar yunwa yake ji. Ya fara cin abincin kenan ta zuba mishi ruwa wani ƙaramin kofi. Tana shirin miƙewa ya kalle ta da sauri yana faɗin Abba fa ban gan shi ba. Cikin yanayin maganar ta tace tun safe ya fita. Kai ya jinjina kafin ya ce to me kuma na taro biyu, ba gobe ne ɗaurin auren ba? Murmushi ta kafin ta ce ya Sadiq, Mubarak fa ya ce ana gama ɗaurin aure zai tafi da Anti Salima. Sai da ya cinye abincin bakin sannan ya ce ai shine daidai, wannan taron duk shirme ne. Ita dai sai murmushi take yi. Baya so ta tafi saboda kwalliyarta ta yi mishi kyau. Sai ya fara hasashe irin kwalliyar fuskar Siya. Har bai san sanda maganar zuci ta fito fili ba ya ce beautiful. Saboda har ya hango kyan da Siya za ta yi da ita ce da wannan kwalliyar. Sultana ko ta zata da ita yake sai ta rufe fuska da tafukan hannayenta. Tana faɗin nagode ya Sadiq. Sai a lokacin ya fahimci ta ji abin da ya ce. Sai bai ƙaryata kansa ba ya kalle ta yana faɗin kin yi kyau. Ya zama dole Abubakar ya biya tukwicin wannan adon. Sai jin daɗi take yi tana yi masa wani fari da ido lokaci ɗaya tana yarfa hannu. Bai sallame ta ba har ya gama cin abincin ya ja ta da hira. A nan kuma wajen ya tura mata 5,000 a akawun ɗinta ya ce tukwicin gayan da ta yi. Sultana zuciyarta kamar farar takarda saboda haske. Bata bar falon ba sai da Siyama ta kira wayarsa yana ɗauka bayan sun gaisa ta ce mishi Sultana ta zo 'yan makarantarsu za su tafi. Dalilin da ya sa ya sallame ta kenan ta koma cikin gida. Shi kuma saboda mata sun yawa bai koyar da ya fita ba. Sai can yamma. Lokacin ne ya sake ya wanka ya sa shadda mai ruwan ƙasa. Kayan da za su saka gobe farare ne. Tahir ne ya matsa masa. Shi ya tura masa kuɗi ya siya masa shadda tunda ya ce ya san inda zai kai masa ɗinki. Sannan Abba ma ya ɗinka musu su biyu. Sannan ya ɗinka musu har da su Baba Sammani da sauran yayyi maza. Sai dare Abba ya dawo gidan, a masallaci suka haɗu da Sadiq. Bayan sallar isha'i suka shigo cikin gidan. Da ya ga Innani sai da ya dariya har yana riƙe ciki. Ga uban gwaggwaro da ta maka a kanta, ga gilashi sai kuma uban mayafi mai kauri mai kama da bargo da ta yafa. Ga wata jaka kamar ta wanzamai. Ta ce wai ta tara kuɗin biki ne. Ba za a zo a tafi haka ba. Kuma hidimar nan da ya Suleimani ya yi. Ba Suwaiba da danginta a ciki. Gwara dai ta riƙa riƙe jaka saboda masu zuwa suna ba da gudunmawa. Abba yana gaya masa maganar gwaggwaron Innani sai da ta ce in ba a naɗo mata ba sai ran kowa ya ɓaci. Sannan da ƙyar ya hana ta ɗauko masu kiɗan ƙwarya, amma ta ce bikin Sultana da magajin gida ta ga uban da zai hana ta ta ɗauko masu kiɗan ƙwarya. Abba baya son bida'a, su ma walima kaɗai ya ce za su yi.
A ranar Sadiq har ɓangaren mama ya shiga ya mata alasanya alkhairi. 'Yan uwanta suka fara zolayarsa da angon gaba. Tuna shi ma kamar gobe ne. Ɓangaren Umma ne ya ji dama. Dama bai shiga ba, cike da 'yan uwansa mata da ƙawayen amarya da su Sultana. Yana shigowa suka ɗau ihu suna faɗin ga angon Sultana fari mai fara aniya. Duk yanda ya zo sun nemi su. Hana shi suka yi, suka takura masa sai sun yi hoto. Haka ya tsaya suka yi ta ɗaukan junansu. Har da amarya Salima da ta sha kyau kamar ba ita ba. Daga ƙarshe Sajida ta ce ku matsa ku ba magajin gida waje. Shi da amarya su sha hoto. Hararar ta yayi bai samu damar magana ba, suka turo Sultana gefensa suna ɗaukan su hoto suna dariya. Sajida har wani haɗa jikinsu take waje ɗaya. Ya make hannunta yana faɗin Sajida. Dariya ce masa har da gwalo. Sai ya rasa yadda zai yi da ita. Ƙarshe dai ya riƙe ƙugun Sultana sai da suka sa yayi. Da ya gaji ne ya haɗe rai ya ce kai na gaji. Surayya ta ce ba komai, akwai na gobe, mai hoto na nan zuwa. Shi da Sulaye ya gudu sai ɓangaren Abba. Nan ya ga Umma suka gaisa domin hidima ta yi musu yawa. Sai da safe ya samu zuwa ya gaida iyayen Sultana, wato Malam Shiti kenan. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ƙarfe 11:30 na rana aka ɗaura auren Salima Suleiman Abubakar da angonta Mubarak Jibril Mamman akan sadaki mai daraja. A nan masallacin kusa da su inda su Abba suke sallah. A nan aka ɗaura auren. Mutane birjit sun halarci wannan ɗaurin auren. Sadiq da ma shiga farare suka shi da Tahir, sai ana gab da ɗaurin aure ya iso garin. Sadiq na mamakin Tahir, komai sai ya ce ba shi da lokaci kamar ɗan majalisar ɗinkin duniya. Daga nan reception ɗin da Abba ya shirya suka je suka yi, daga can angwaye suka riga su dawowa saboda ɗaukan hotuna da kuma tafiya da amarya. Hayaniyar gidan ce ta isa shi yasa ya ce ma Tahir su zauna a restaurant ɗin su huta. Gashi yana son kiran Siya ba dama, tun jiya da suka yi magana ta ce sun sauka lafiya. Ba su baro wajen ba sai da Abba ya kira shi ya ce su zo za su yi sallama da amarya. Salima ta sha kuka, dama nasiha tuni Abba sun yi mata, sauran 'yan uwa ma duk sun mata. Da har an ce a kai ta ɓangaren Innani, sai aka ji tana masifar a fitar mata daga ɓangare za ta kulle ne. Kaduna garin gwamna za ta je kai amarya. Kuma duk Ummu wallahi sai da aka fita. Domin rantsuwa ta yi. Haka aka fita ta saka kwaɗo a ƙofar falon. Kuma saboda matan baban Sultana ne yasa ta za ta rufe ɓangaren. Tunda suka zo biki Innani ke bala'i tana habaicin wai wani hisabin sai a lahira. Shigar da ta yi ba wanda bai mata dariya ba, amma haka dai aka gintse don kar ta ji ta fara tsine-tsine. Abba da su Umma sun yi sun yi Innani ta zamanta a kai amarya. Ba sai ta je kai amarya ba, ta ce uban kuturu ya kaɗan. Sai ta je, gwara ta je ta saka ido, bikin jikarta ne. Sadiq da aka so ya magana wannan karan bai yi ba, da kansa ma ya saka Innani a mota amarya. Ya ce ta je ta raka Salima ɗakinta. Umma za ta yi magana ya kalli Sakina yana faɗin ku kula da ita idan kun je can. Sai kowa ya gyaɗa kai. Innani ko sai leƙowa take ta gilas tana kwarara mishi addu'a. Daga Siyama Sultana sai ƙawayen Salima guda biyu a ɗakin Umma. Kuma Sadiya da Sa'adatu sai Sajida. Ɗakin mama kuma Sakina da Sala sai Shahida. Sai Umma sai ƙanwar mama sai Gwaggo Usai da matar Baba Sammani guda ɗaya. Sai kuma ɗaya motar kuma su Sa'ima ne da su Surayya. Ƙarfe 2 da wani abu na rana motocin amare suka ɗauki hanyar Kaduna. Dama Alhaji Jibril tun daga wajen reception suka wuce. Suna tafiya ba daɗewa Tahir ya ce zai tafi. Sadiq bai damu ba ya ce a sauka lafiya. Shi ma baya son tafiya, ɓangaren sa ya koma ya kira wayar Siya amma bata ɗauka ba, sai ya tunanin ƙila tana cikin hayaniya ne. Ni ko ba biki ne ya biki ba da yasa ban ji kiran wayar Asadi ba. Wayar tana cikin jaka kuma da Fati na ba mu ajiyar jakar. Da safe kuma ba sa nan, suna maƙota. Gidan suke abinci. Ita da Addar ni dai na ce ba na jin daɗi ne kwanciya ta ɗakin Zahra'u. Yaran gidan ma sai da muka zo na san su, da yake kuma ba son mutane suke yi ba, daga 'yan uwan matar gidan kaɗan sai mu dangin mai gidan daga Zaria.
Ita na ji ma ana faɗin a gidansu take nata taron ita uwar bikin. Gidan sai bai wani cika ba sai mutane kaɗan masu shigowa. Abinci ma a wani waje aka dafa sai dai kawai kawo shi aka yi aka fara ci. Na samu sakewa kaɗan tunda matar gidan tana da kirki ita da 'ya'yanta. 'Yan zuwa bikin ne marasa mutunci, wato 'ya'yan su Baba Tanko da Baba Sammani daga Zaria. Ina ga ko ba su so mu zo ba ne, ban sani ba. Ni dai tunda na samu Zara'u ta ja ni ɗakinta sai washe gari na fito. Hajiya Murjanatu sai godiya kuɗin da Adda Fati ta bata take mana. Bata gane mu ba sai da Adda Fati ta mata bayani sannan ta gane mu. Shi ko Baba Jibril ɗin ban san ko ya gane mu ba. Mun dai gaishe shi da safe da suka shigo gidan suna gab da tafiya ɗaurin aure. Ango ma daga nesa na gan shi. Ni ko a hanya muka haɗu ba zan iya gane shi ba. Su Zara'u sun yi sa'anin su sun yi gayyar ƙawaye ba laifi. Sai bayan la'asar su Baba Jibril suka dawo. Ni kuma sai a lokacin ne wanka na saka atamfata. Tunda sai da na jira Sa'ad da Fati suka dawo. Su ne ke shiga cikin 'yan uwa, ni kam sanin bakin fenti na yasa na keɓe kaina a gefe. Ina ɗakin Zara'u in na gaji da kwanciya na miƙe, da yake a lokacin ba sallah nake ba. Ina ji da yamma ana kara ɗin sauka amare daga Gusau ban fito ba. Sai bayan magariba da Fati ta leƙo ta ce na zo mu je za a raka amarya gidan. Ba na son zuwa sai na ce su je kawai ba na jin daɗi. Har ga Allah ban so zuwa ba sai da Fatiyatu ta shigo ɗaukan abu. Ta ganni kwance cikin fara'a ta min magana. Tana ko lafiya? Na ce mata lafiya lau. Sai kawai ta ce na tashi mu ƙarasa gidan amarya. Sai na kasa mata musu na tashi na saka mayafi. Jakata ce har yanzu tana hannun Adda Fati. Na ganta a hannunta sanda ta zo maganar tafiya raka amarya. A motar ta muka tafi ni da ita. Gidan duk ya watse sai kalilan ɗin jama'ar gidan. Ashe ba nisa tafiya sai ga mu mun iso. A waje ta faka motar aka kira ta a waya ta tsaya tana magana sai ta ce na ɗauki wata ƙaramar kula mu je ga ta nan zuwa. Gidan akwai haske ko ina tar yake. Ina shiga gidan na rasa ina zan nufa tunda ƙofar falon da na gani kamar an rufe take kuma ina jin hayaniya daga ciki. Ban san ta inda tsohuwar nan ta ɓullo ba, ganin ta kawai ne a gabana. Yanda take dogara sanda hannunta ne yasa na tabbatar ba ta gani. Kamar kila motsi ta ji sai ta fara faɗin waye a nan ne. Cikin murmushi na ce ni ce iya. Inna ni ce ta yamutsa fuska kafin ta ce ni suna na Inna ni yar nan. Na ce ko cikin yan uwan mijin kike ne ko? Na amsa mata da i. Da sauri ta ce taimaka min ki duba min gilashi na. Karfen nasara ba tabbas daga fitowa. Ai na sha iskar Ubangiji. Yana fuskata ya faɗi daga nan na nema na rasa. Na to na amsa mata. Tana nuna min inda ta bi da sandarta ni kuma na duka ina duba. Sai gashi na gani kusa da ƙofar. Na ɗauko mata na goge mata na ƙarasa gabanta na saka mata shi. Ina faɗin iya gashi nan na gano miki shi. Inna ni jin gilashi a fuskar ta yasa ta ƙara buɗe ido tana kallo na. Ni ma ita nake kallo. Abun mamaki irin kayan da ke jikinta ni ma shine a jikina. Kafin mu samu damar magana daga ni har tsohuwar da ta ce sunanta Innani. Wata mata ta fito da sauri tana dube-dube. Tana ganin mu sai ta sauke numfashi. Da yake na juya baya bata ga fuskata ba sai ta karaso tana faɗin Sala ashe Innani na tare da ke. Na tsorata na duba ciki ban ganta ba. Juyawa ne muka haɗa ido da ita sai da muka ji wani iri. Kallo na take ni ma kallonta nake cikin mamaki. Inna ni ce ta tabe baki kafin ta ce wata Salahar. Yaran da tunda muka zo ban ƙara ganin su ba. Wata 'yar mutunci ce ta taimake ni. Kin ji 'yar nan Allah ya albarka. Ta faɗa tana dafa kafaɗata. Umma ta kalle ni ta ƙara kallo na ni ma na kalle ta sai kuma na sunkuyar da kaina ina gaishe ta. Amsa min ta cikin sakewa kafin ta ce ayya to mun gode. Da kaina amsa mata. Hannun Innani ta kama suka wuce amma tana waiwaiwa tana kallo na. Ni ma kuma ina kallon ta har suka shige cikin falon. Kila tana mamakin kayan jikina ne. Ni kuma muryar ta ce na ji ta kama da wacce na sani. Sannan kamanninta ne ya kama da na wanda na sani amma na kasa tuna komai. Sai kawai na ci gaba da tsayuwa ina jiran wacce muka zo tare. Ba zan iya shiga gidan ni kaɗai ba tunda ban san kowa ba. Na daɗe tsaye bayan shigewar Matar nan da tsohuwar da ta kira ta da Innani kafin Fatiha ta shigo. Gani na tsaye sa ta riƙe baki tana faɗin, kina tsaye, me yasa baki shiga ba? Murmushi ne mata amma ban yi magana ba, sai ta gaba tana faɗin mu je, ni ma na bi bayan ta zuwa ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata.